HBC.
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 Ke gabatar muku da.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillahi, ya ƴan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi. Ina godiya ga Allah Ubangiji da ya ƙara sada mu da ku a wannan rana ta Juma'a domin ɗorawa game da gudunmawa da muke bayarwa akan cututtuka da suke addabar al'ummar musulmi maza da mata a wannan lokaci. To alhamdulillah, yau insha Allahu za mu ɗora game da irin gudunmawar da muke bayarwa akan cututtuka na ɓangaren sihiri, da kuma yadda ake haɗa sihirin, da kuma irin kalolin abubuwan da suke faruwa akan ma'aurata, da yadda ake raba masoya da masoya, da kuma yadda ake raba miji da matarsa. To alhamdulillahi, kamar yadda muka taɓa yin bayani a baya, sihiri gaskiya ne kuma tabbas yana tasiri a jikin mutum idan an yi masa. Sannan kuma hakan masul jinni, shafar shaiɗanu, shi ma gaskiya ne, kuma shaiɗanu akwai su. Wa ma khalaqatul jinni wal insu illa liya'budu, kamar yadda Allah Ubangiji ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Wannan shine kafa hujjar cewa shaiɗan akwai, shaiɗanu kai akwai su, dama kuma mu bil'adama mu ne dama ga mu. Kamar yadda za ga wasu mutane suna kokonto akan shaiɗanu cewa akwai su ma ko babu. Aka ce a ɓangaren spiritual ne, abin da ba a ganin sa wani bai yarda da shi, musamman idan boko ta wa mutum yawa a kansa, sai ya ringa ganin cewa kamar harkar shaiɗanu ma an faɗa ba gaskiya ba ce. To gaskiya akwai irin wayannan abubuwan da suke faruwa akan mutum. Mun riga mun san cewa kamar yadda muke faɗakar da mutane, akwai yanayin ɗabi'a ta jikin mutum, wanda kuma idan mutum har bai yi karatun ilimin ɗabi'a ba, to ba zai iya bambance matsalolin shaiɗanu ba ko sihiri a jikin mara lafiya, ko kuma ɗabi'ar jikin mutum da ta canja. Saboda ɗabi'ar jikin mutum takan iya canjawa kuma takan ba da irin sani irin na shaiɗanu. Ya zama cewa mutum sai a ringa tunanin cewa ko shaiɗanu ne suka shafe shi. To alhamdulillahi, kamar yadda muka sani, idan aka ce sihiri, za mu ɗan fito da wani ɗan point na yadda ake haɗa sihirin don mutane su faɗaka kuma su san illar hakan, na yadda wasu malamai da suke kiran sunansu da malamai suke ɗauka su yi amfani da shi domin samun biyan buƙatar wasu, ko kuma na ɓangaren wasu bokaye. To na farko dai mu sani cewa sunan mutum yana yin tasiri a kansa. Yau da aka ce sunan ka wane, to fa gaskiya wannan sunan naka yana tasiri a kanka, wanda kuma za a iya ɗaukar wannan sunan a tafi gurin bokaye ko kuma gurin malamai na tsubbu, musamman wanda suka karanci ilimin ɓangaren astronomy, wato ilimin lissafin taurari. Sukan iya ɗaukar sunan mutum su buga shi ya ba su adadin sunan mutum a cikin lissafin taurari. Sannan kuma suna nemo sa'arsa, saboda akwai taurari guda bakwai na sa'a. Akwai irin su Utarada, akwai irin su Kamar, akwai irin su Zuhal, akwai irin su Zaharata, akwai irin su Mushtari. Wannan dukkanin wani mutumi da ka sani a doron duniya, sa'arsa tana ɗaya daga cikin waɗannan guda bakwai ne za a iya nemowa. Amfanin kuma sa'a a ɓangaren yin sihiri ko a tura mutum shaiɗanu, za a dubo lokacin sa'arka ne ta yadda za a samu nasara a kanka. Sannan kuma akwai ɓangaren yanayi da wannan dama muna ji a bakin mutane ma suna faɗa, misali na ɓangaren kamar hawa'i da turabi da ɓangaren abin sha, ɓangaren ma'i da ɓangaren kuma turabi. To wayannan su ma yanayi ne guda huɗu wanda ta cikin sunanka za a buga sai a fitar da wayannan abubuwa. To idan ana so a cutar da mutum, yadda malaman tsibbu suke, wanda suke da ilimin astronomy, saboda ba kowane malamin tsibbu ne ya san ilimin astronomy, ilimin lissafin taurari ba, suna fitar da wayannan abubuwan Sannan kuma akwai shaiɗani na ɓangaren da ake kira da ɓangaren ishu, wanda wannan shaiɗani shine ake haɗa aikin sharri da shi a ayyukawa mutum, mace ne ko namiji ko yaro ko ƙarami. Ana kuma yin amfani da shi ne akan abubuwa aƙalla guda bakwai. Wannan sihiri na shaiɗani da ake tayarwa a tura shi zuwa kan mutum, ana yin sa ya raba masoyi da masoyiyarsa. Abu na biyu, ana yi wa mutum akan kasuwancinsa, kasuwancinsa ya lalace gabaki ɗaya. Ana yi wa mutum akan ma harkar siyasa, abin da yake nema ya zama cewa ya kasa samu ko kuma ya ringa rashin lafiya. Sannan kuma ana abu na huɗu, ana yi wa ma'aurata. Kana zaune lafiya da matarka, idan akwai wani maƙiyi da yake a gefe ko kuma akwai wata kishiya ko ta shigo daga baya ko take ciki, in ba ta son wannan abun, to akwai yadda ake na farraƙu kenan, sai a raba tsakanin ka da matarka, zaman cewa babu jituwa a ciki. Abu na biyar, ga ma'auratan ana yin aiki da wannan sihiri na ɓangaren ishu wanda ake da sunanka da sunan matar taka, kuma ana nemo sa'a da kuma ɓangaren yanayi wanda za a iya maka wannan sai a kashe maka gabanka gabaki ɗaya. Lokacin da za ka je ka tara da iyalinka gabaki ɗaya, gabanka sai ya zama na cewa gabaki ɗaya ba zai tashi ba. Na shida, ana yi maka sihirin ya taɓa maka lafiyar jikinka, gabanka zai tashi, to amma kuma duk lokacin da za ka yi saduwa ba za ka iya saduwa ba, za ka sai kasance ba ka da ƙarfi na kuzari da za ka iya zuwa ka kusanci iyalinka. Abu na bakwai, ana yi wa mutum akan wata baiwa da Ubangiji Allah ya bashi. In ilimi ne Allah ya baka, za a iya yi maka sai a kassara ka ko a haukatar da kai a kan wannan abubuwan. To wayannan su ne togiya da za mu ta yadda ake haɗa ma sihirin da kuma yadda yake yin tasiri, irin kuma kalolin mutanen da ake yi wa, wanda kuma hakan yana yin tasiri a kan mutum. To dama wanda ya fi addabar mutane a wannan lokacin gaskiya su ne musamman guda biyu. Na farko, wanda ake yin safarraƙo, wanda kana zaune lafiya da kai da iyalinka, kuna cikin farin ciki da kwanciyar hankali tare da matarka, kawai sai yanayinta ya fara canjawa, ko kuma ka ringa cewa matar taka kai in ta zo kusa da kai kana jin tana yin wari, ko kuma fuskarta ringa yi maka baƙi a cikin idanuwanka, wanda kuma a zahiri ba hakan ba ne, an riga an sanya maka wannan abu ne saboda an jefe ta. To wannan mostly gaskiya sihiri ne da ake haɗa shi da ɓangaren jaɓa da ake yi, ake zuwa ake binnewa da sunan mace da kuma dukkanin wasu ɗalasimai na ƙulumboto da ake haɗawa, sai matarka ta kasance a cikin wannan yanayi. Sannan akwai wanda ake yin sa da baƙin kare, wanda ake zuwa ake haɗawa da sunan matarka da sauran ɗalasiman da ake haɗawa, a je a tura a bakin karen baƙin kare, shine za ga matar gabaki ɗaya yanayinta ya riga ya canja, ba ka so mata to zuwa gare ka. To wayannan irin abubuwan da yawa, ko kuma yawanci matarka lafiya lau take da hankalinta da komai, to amma sai a canja mata yanayinta. Sannan kuma akwai wanda ake zuwa ake haɗawa, ake tura shaiɗanu suke yi wa mutum ajiya a cikin mahaifa, musamman ga 'ya'ya mata. A yi wa mace ajiya, a ɗaure mata mahaifa ta yadda ɗa ba zai iya shiga cikin cikinta ba gabaki ɗaya. Ƙirjinta ya ringa mata ciwo, mara ta ringa mata ciwo, kanta ya ringa mata ciwo, bayan ta ya ringa mata ciwo. To mostly in ga irin wannan akwai ajiya ko kuma akwai shafar shaiɗanu wanda suke tafiya suke dawowa, sai su hana ciki zama. Hakan kuma tana faruwa akan ƴa mace wadda take da aure ko kuma budurwa wadda take ba ta yi auren ba. Sannan ana samun matsaloli akan 'ya'ya maza, su ma ana musu irin wannan sihirin akan kasuwancinsu ko kuma akan wasu harkoki na aiki da ake, wanda za a iya sanya musu tsana a idon mutane ko kuma a idon iyayen gidansu, ta yadda al'amura daga nan ne za su fara rikice mutum, sai ga baki ɗaya shi kansa ya kasa gane kansa. To abin da ya sa muka kawo wayannan abubuwan, kafin mu zo mu faɗi fa'ida ta yadda za a samu sauƙin wayannan abubuwan, Ya kamata a ce musamman idan irin waɗannan abubuwan na ma'aurata sun faru, idan ga namiji ya faru, to ya kamata a ce matarsa ta ringa masa uzuri kuma ta taimaka masa gurin nema masa magani da kuma yi masa uzuri na wannan rashin lafiyar da yake ciki a wannan lokacin. Tunda kin riga kin san cewa da ba haka yake ba, ba aka kika aure shi ba, daga baya ne Ubangiji ya jarabe shi da wannan. Sannan namiji shi ma idan Allah ya jarabe shi matarsa ta kasance a cikin wannan yanayi, to kamata ya ce ya tsaya tsayin daka ya taimaka mata ya iya ƙarfinsa ya nema mata magani har Allah ya ba ta lafiya. To abin da ya kamata a ce ma'aurata su kula da shi kenan, ba daga abu ya faru kuma ga faruwar abun, sannan kuma maimakon ka kwantarwa da mutum hankalinsa sai ka ƙara ingiza shi. To don haka zafin ciwo zai ƙara hawa kansa gaskiya. To ga wannan gaba ta ɓangaren ma'aurata gaskiya, idan muka ɗauki ɓangaren suratul Baqara gabaki ɗaya, tana tasiri a ɓangaren lalata wani sihiri da aka yi shi na ɓangaren farra'u, musamman in za a samu wanda ya iya karatu ya karanta ta tartilan tun daga farkonta har ƙarshe, a tofa ta a cikin ruwa, a samo ɗanyen magarya a jajjaga, a zuba a ciki, a hautsina, a ringa shafe jiki kuma ana sha. To yana taimakawa gurin karya sihiri irin na farra'u. Sannan akwai aya a cikin suratul Baqara ɗin wadda ita ma ana ɗaukar adadin kaman ƙafa 10 ko kuma ƙafa 7, wadda ake kira da wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Daga farkon wannan shafin har zuwa ayar ƙarshe ana tofawa a cikin ruwa, ita ma tana tasiri gurin lalata dukkanin wani sihiri na ɓangaren farraƙo. Addu'o'i na cikin Alkur'ani irin su amana rasulu, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab, wadda take ƙarshen suratul Ali Imrana, amana rasulu kuma tana cikin suratul Baqara, da kuma laqad ja'akum wadda take cikin suratul Bara'a, da kuma Falaki da Nasi. To su ma ana karanta wayannan ayoyin ƙafa ɗaiɗai ana tofawa a cikin ruwa tare da yin imani da kuma ikilasin cewa mutum zai samu lafiya. To wannan suna taimakawa gurin lalata sihiri na ɓangaren farraƙu a jikin mutum insha Allah. Sannan kuma akwai matsaloli na ɓangaren 'ya'ya mata wanda suke 'yan mata ne tun daga gida. Za ka ga mace ta daɗe ba ta yi aure ba. Ko menene yake haifar da irin wannan matsaloli? To mun sha faɗakar da mutane kuma muna gaya musu cewa wani abun gaskiya lokaci yake da shi a gurin Ubangiji, tun dama rubutacce ne na cewa kowane mutum akwai iyakar da aka rubuta masa a rayuwarsa na cewa ga abin da zai faru a lokacinsa. Wallan yusibana illa ma kataballahu lana. Wani kuma gaskiya matsala ce take hana mace ta auro, tunda idan abin har ya tafi, in mace ba tsayawa ta yi zaɓe ba ko ta ce kaza kaza, wata za ta iya kasancewa tafi shekara 20, wata ma 25, wata 30, kai har shekara 40, wata ma har ƙarshen rayuwarta ba ta yin auren. To wannan gaskiya mostly shaiɗanu ne irin na soyayya wanda suke ganin mace ha kurum ba tare da ta yi musu wani abu ba, saboda zalunci su shiga jikinta, su ɗauke mata dukkanin wani farin ciki ko kuma farin jini a idon mutane, ta yadda babu wani ma da zai iya zuwa gurinta ya ce yana son ta. In ma ya zo ya ce yana son nata, to ƙarshe al'amuran ba za su yiwu ba. Ko ya zama cewa ya ringa kasancewa in mai naci ne bai da lafiya, ko kuma ya kasance in an yi maganar auren gabaki ɗaya ba za ta yiwu ba, ko kuma idan ya zo gabaki ɗaya ba zai ƙara zuwa ba. To wannan dai ɓangaren gaskiya zalunci ne suke yin sa, sai ya zama na cewa sun shiga zuwa jikin mace. Akwai kuma na biyu wanda gaskiya mace ce take zuwa take bayyana jikinta da kuma rashin yin azkar da zuwa gidan biki a yi fulawa a je a tarairaye waɗanda ba su dace ba, su kuma suna sha'awar irin wannan abubuwan. To ta nan ne za a iya samu cewa mace shaiɗanu za su shiga jikinta kuma su Zama mata illa, har ma ita ma in ma ta samu ta auren ma ta ringa gadar da wannan abun akan 'ya'yanta. Sannan akwai na ɓangaren na uku, wanda su kuma wannan taɓa su kake yi. Ana samun kuskure baka sani ba, mace ko namiji, ka je ka faɗa a kansu ko ka zuba musu wani abu ko ka taka su. To kuma idan Allah ya sa baka yi da masu haƙuri ba, sai su shiga jikinka su illatar da kai, sai su hana ki ki auru. In namiji ne kuma su sami wani ciwon a cikin jikinsa, ya kasance ba shi da lafiya, wani ma in ya fara har zuwa ƙarshen rayuwarsa. To wayannan gaskiya su ne matsaloli wanda su kuma suke faruwa akan 'yan mata, wanda ya kamata ce iyaye su ringa kula da 'ya'yansu. Ba a ce mutum kada ya ado ba, amma mu abin da ya zo mana a cikin addinin Musulunci yin ƙunshi, magana ta gaskiya. Amma yin fulawa dama ba addinin Musulunci ba ne. In kuma har mace za ta ringa yin gangancin yin wannan, uwa ko uba yana barin mace na gangancin yin wannan fulawar, to fa gaskiya shaiɗanu za su ringa sha'awarta. Sai in ta kasance mai yin addu'a sosai za ta ringa iya samun kariya. Sannan kuma a ringa tunatar da yara yin addu'a ta ɓangaren fita daga gida da kuma ɓangaren shiga banɗaki da kuma ɓangaren addu'ar dawowa daga makaranta in za a shiga gidan. To irin wayannan abubuwan da Annabi ya koyar da mu na azkar muke ajiyewa ko kuma muke ganin cewa ba su da wani muhimmanci, muke mantawa da su. Wani abun ma idan an gaya maka an ce ka kiyaye ko an gaya miki, sai ki ga cewa kamar ƙauyanci ne ko kuma rashin wayewa ne. Lokacin kuma da abin ya zo ya faru, to kuma sai ki kasance cikin nadama. To ga macen da take budurwa wadda ta kasa auruwa, ana samun wannan ɓangaren kashin raƙumi kaman guda 10, ana daka shi, in bayan ya bushe a daka shi, ana samun ɓangaren su kaman binta Sudan haka, ana kwaɓa shi, sai a ringa yin turare da shi insha Allahu. Sannan kuma ana samun sarkin itatuwa, shi ma ana turara shi da safe ko da rana, to shi ma yana taimakawa gurin fitar da irin wannan shaiɗanu wanda suke shafar mace su hana ta zuwa ta yi aure. Sannan kuma wayancan addu'o'i da muka faɗa na ɓangaren su Amana Rasulu da ɓangaren su Ayatul Kursiyu da ɓangaren na Falaki, Nasi da kuma wanda suke ɓangaren cikin suratul Ali Imran, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab, to su ma ana tofa su ga macen take da wannan matsala, kuma ana zuba ruwan Zamzam a ciki, ana ba ta tana sha, tare kuma da shafe mata a cikin jikinta. Sannan kuma in za ta kwanta bacci, in ta iya suratul Mulk, wato tabarakallazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, to ta ringa karanta tun daga farko har zuwa ƙarshe, za ta ringa samun kariya gurin dukkanin wani abu na sharri ma insha Allah. In ta karanta da ikhlasi to ba zai ganta ba insha Allah. In kuma ba ta iya karanta ba, to a samu wani ya ringa karanta mata, mahaifinta ko mahaifiyarta ko kuma wani ɗan uwanta wanda ya iya, in za ta kwanta, za ta ringa samun sauƙin wayannan abubuwan insha Allah. To don haka a iya nan za mu taƙaita dukkanin bayaninmu insha Allahu. Ga dukkanin wanda yake buƙatar wani taimako ko fa'ida ko kuma ƙarin bayani game da ɗan faɗakarwar da muka yi, to zai iya tuntuɓar mu a number waya kamar haka, ita ce 080 90 51 35 12 insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.